Dubar mun ba ta suna da saƙon matasa. Shekaran jiya da koyaushe aka yi ranar matasa ta duniya. Mu ba mu san dai abin da yasa aka ba wa matasa ranar ba, amma tun da an keɓe ranar, mu muna da saƙo da za mu tura wa matasa. Wannan saƙon bai shafi yara ƙanana ba, bai shafi kuma tsofaffi ba, ya shafi matasa ne su kalli aƙibarsu da ƙarshensu, su kalli yadda ake amfani da su a yanzu akan tafarkun da ba shu kenan ba. Mun ba da misalai da magabata cikin sahabbai, da magabata cikin waɗanda suke tabi'ai. Sannan kuma su matasan sai su ɗauki misalan da muka bayar su auna kansu da kansu. Galibi yanzu matasa sun ƙare akan zage-zage, akan faɗa, akan bin kan wayoyi da ɓata lokuta. Ba a nemi ilimi ba, ba a ɗauki sana'a ba, ba a bi iyaye ba, ba a kyautata ma ƙasa ba. Waɗannan yawanci shine abin da matasa suke ciki, banda ɓarna da fasadi da zage-zage da iya ashar da yaudarar 'yan mata, ba abin da aka iya. Wannan matashi ba zai maka alheri ba. In dan wannan aka baka rana, an lalata ka ne. In kuma an baka rana don ai maka makirci, a yaudare ka, shi yasa aka baka rana, ka ɗauka ana kula da kai. Baka cikin shugabanci, baka cikin tsari, baka cikin duk abin da ya kamata a yi. Komai an kane ne baka ciki, amma kuma kana ihun banza, kana cewa sai an yi. Baka da aiki sai ka ƙwace waya, da wannan wayar kuma kake bulufin, kake sabon Allah har yanzu, sabo bisa sabo. Ila aina tatawajjaha ayyuha shabab? Zuwa ina ka fuskanta? Ila aina? Ila al-infiraf, zuwa ka faɗi baka da kima, zuwa ka ƙara rayuwa baka da sana'a, zuwa ka ƙara rayuwa baka da gida, zuwa da ka ƙara rayuwa baka da rigar da zaka sa, zuwa ka ƙara rayuwa baka da inda zaka kwanta, zuwa da ƙare rayuwa baka da yadda za a yi, sai bara da tumatanci da bin baƙaƙen motoci, kana cewa sai an yi wannan zai fitar da kai. Anya ka saurari wannan saƙon namu, muna ƙaunar ka kuma muna son ka fita daga halin da kake ciki, ka dawo kan harkar ilimi da sana'a da kuma addini. Waɗannan su ne abin da za su baka mutunci a rayuwa. Don haka wannan saƙo ne zuwa ga matasa kuma don ranar matasa. Amma mu dai ba mu san me yasa aka ba wa matasa ranar su ba, ni ba sani ba, amma dai ina da saƙo don matasa. Saboda haka matasa, ku saurari huɗubar kuma ku ji menene za a gaya mu, kuma ku kalli wasu bayin Allah da har yau in an kira su ana cewa radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Anya kai yanzu za a maka irin wannan addu'ar? Ka kalli waɗanda za mu ambata cikin huɗubar, kullum in an ambace su sai an ce radiyallahu anhu. Kai, wasu ma tun daga duniya aka yi musu albishir da aljanna, tun daga duniya. Wasu kuma ƙarar annabi ya fito ya ce ina son ku, ina son ku, ina son ku, ya maimaita. Annabi ya ce ina son ku, Allah yana son ku. Ka kama hanyar, ka yi tunani, ba haushinka ake ji ba. Wannan shine. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman shiriyarsa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu, daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba zai bata ba har abada, wanda kuma Allah ya batar da shi babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ka yi albarka a wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku da ya halitta ku daga rai guda ɗaya, ya fitar daga jikin wannan rai ɗin matar wannan rai ɗin, ya fitar da mazaje da mata da yawa daga waɗannan rayuka guda biyu. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙonsa buƙatunku, kada ku yanke zumuncinku. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance a kanku mai saurare. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wacce take madaidaiciya da tabbatatta. Ubangiji zai kyautata ayyukan ku kuma zai gafarta muku zunubanku. Wanda duk ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, to ya rabauta rabo mai girma. Babu shakka mafi kyawun zance, mafi kyawun shiriya ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mafi gaskiyar zance shine zancen Allah. Babu shakka fararrun abubuwa dukkan su bid'a ce. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Al'ummar musulmai, babu shakka matashi a cikin wannan al'umma Shine santar da ake kallo domin ƙasa ta yi kyau. Shi ake dubawa, ba wanda bai wa ba to ba wanda ya tsofe ya daina amfani ba, ba kuma wanda yake ɗan ƙanƙani bai taso ba. Matashi shi ake dubawa akan ci gaban ƙasa ko al'umma. Idan wannan matasan suka zamanto masu ƙarfi, to ƙasa za ta yi ƙarfi. Idan ta zamanto lalatattu, to ƙasa za ta zamanto lalatacciya. Babu shakka kuma shine matashi shine gurin ƙudurce buri da duk ake da shi akan ƙasa, kuma dukkan abin da yake na shagaltuwa a yanzu shi ake kula da shi. Sannan kuma shine ginin al'umma a nan gaba. Don haka daga nan ya zamanto taujihi, fiskantarwa da shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kewaye dukkan matashi da kuma kiyayewa a kansa. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: "Ya ku masu imani, ku tseratar da kanku da iyalanku daga barin wuta." Lokacin samartaka babu shakka lokaci ne mai tsadan gaske, yana da tsada, amma kuma in ya wuce baya dawowa. Wata wato wata abin nan, wata fulawa ce mai haske ta matashi wadda ba ta da abin kwatantawa a wannan lokaci. Don haka duk wanda ya zamanto ya zama wajibi a kansa ya yi muwafaƙa da shirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ribanci wannan samartaka tasa a cikin bin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya rayar da rayuwarsa cikin ibadar Allah, kuma ya rayar da ƙasarsa, ya kusanci shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya kasance mai ƙoƙari matuƙa, ƙoƙarin da ba zai zamanto yana gazawa ba wajen sare son zuciya da kayar da son zuciya da bin son zuciya da kuma biyayya ga shaidan. Manzon mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa: "Ka ribanci biyar kafin biyar." Sai ya ambaci wato samartaka kafin tsufa. Dukkan wani matashi ya yi ƙoƙari ya ga ya kafa ma kansa abin da ya kamata ya kafa kafin tsufansa ya shigo. Ya ku shabab, ya ku matasan wannan al'umma, ku nesanci wato ku ribanci wannan lokaci mai girma cikin bin Allah Tabaraka wa Ta'ala a ƙarƙashin inuwar umarnin Ubangiji wadda ya rene ku akan bin sa, kuma akan ciryarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Babu shakka muhimmancin matasa a cikin wannan al'umma, muhimmancinsa ya kai yadda duk ba a tsammani, ya kai ƙololuwa. Sannan kuma yanayin matashi, rayuwar da yake yi ita ce lokacin da ya fi kowanne hatsari a cikin rayuwarsa, domin lalle babu shakka kowane matashi ya sani za a tambaye shi har sau biyu a cikin wannan rayuwa. Wannan tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa digadiganka ba za su gushe ba ranar tashin alkiyama sai an tambaye ka tambayoyi daga wajen Allah Ubangijinka. Zai tambaye ka abubuwa guda biyar. Wannan rayuwa ta samartaka, cikin yadda ka kare ta, ka kare ta ne da shaye-shaye da ƙwace wayar mutane da shiga gidajen mutane da kama agwagin mutane da yin faɗe da munanan abubuwa, ko kuma dai a'a, ka ƙare rayuwarka ne akan bin Allah? Allah zai tambaye ka, zai tambaye ka akan samartakar da kai, cikin mai ka lalatar da ita. Dukiyar da ka samu, za a tambaye ka daga ina ka samo ta, sa'annan kuma a ina ka ciyar da ita, sannan me ka aikata da abin da ka sani na ilimi. Abin takaicin ma babba, yawanci matasa a wannan zamani babu ilimin, ba a ilmantu da ilimin ba, ba kuma ma dukiyar, balle ma a tambaye su inda suka samo ta, babu kuɗin ba. Dama kuɗi ne wanda aka same su daga satar waya da ƙwace da ƙwace kayan mutane da shiga gidajen mutane. Su kuma ba su da albarka, amma duk da haka sai ka yi bayanin yadda aka yi ka samu. Babu shakka samartaka wani lokaci ne na ƙarfi, wani lokaci ne wanda Allah ya ba mu ɗan adam domin ya amfani da shi. Ƙur'ani ya ambata yana cewa Allah shi ne wanda ya halitta ku daga rauni, sannan bayan raunin ya sanya muku ƙarfi, sannan bayan ƙarfin kuma sai ya sake sanya muku rauni, shine tsufa da furfura da wato da lala da rashin ƙarfin jiki. Ya kai matashi, ana baka labari samartaka bishiya ce wanda take haifar da 'ya'ya, amma idan ta tsufa fa ba ta iya haifar da komai sai rauni take da shi. Hafsa bintu Sirin, Allah ya mata rahama, tana cewa: "Ya ku taron matasa, ku sani, ni ina ganin fa babu aiki sai a lokacin samartaka, domin duk wanda ya tsufa ba zai iya aikin komai ba, kuma wannan shine lokacin ƙarfinka." Yace tace ka sani, rana idan ta fito a farkon wuni tana cika da haskenta ne har ta kai 12 kafin ta sunkuya zuwa la'asar, amma lokacin da ta zo faɗuwa haskenta baya iya cika duniya. Ya kai matashi, lokacin da kake da samartaka ne ya kamata ka nemi dukkan abin da ka nema, ka nemi kuma gina rayuwarka dukkan abin da za ka gina.
Yayin tsufarka ba a sanin inda kake, ko gidanku ba a sani dan ka tsufa. Wataƙila sai in mutuwarka ta fito sannan a fito da kai a ma jana'iza. Amma a kana samartaka kamar rana kake, lokacin da ta fito cika take da haske da ƙarfi da zafi, amma idan ta kai faɗuwa to rauni take yi, ba ta iya haska ko'ina. Ka sani ya kai saurayi, samartaka wani baƙo ne mai wucewa kuma baya dawowa. Ma wata dama ce wata ba a iya canza ta. Idan ka riga ka shiga layin tsufa to ka tsufa, ribanci rayuwarka tun daga yanzu. Shi yasa manzon Allah ya ce a gaya ma ka ribanci biyar kafin biyar: samartaka kafin tsufa, lafiya kafin rashin lafiya, wadata kafin talauci, lokaci kafin shagaltuwa, rayuwarka kafin mutuwa. Ka yi amfani da waɗannan dama domin ka samu ka tsira. Shi yasa wani mai waƙa yake cewa, ko mai karin magana yake cewa, kai to ina ma samartaka ta za ta dawo na wani wuni ɗaya, da sai in ba ta labarin yadda furfura ta yi da ni. To kada ka zamanto cikin wannan nadamar, sai ka tsufa ka zo kana tsayawa ƙofofin baka gina rayuwarka ba a lokacin da kake matashi, ka ƙare ta a shaye-shaye, ka kuma ƙare ta akan bin waɗansu mutane da ba za su amfane ka ba, hasali ma suna lalata maka rayuwa ne, kuma ka kasa ganewa a lokacin da mai gaya ma gaskiya kake jin haushinsa. Ya ku matasa, ku sani ku ne waɗanda ya kamata ku kira zuwa ga gaskiya, kuma ku ya kamata ku ɗauki shari'ar Allah ta zamanto ita take jagorancin ku. Ga wasu misalai daga cikin magabata. Annabi Ibrahim alaihi salam, ranar da ya rusa wasu gumaka ya kasance matashi ne, har ma da kansu suke cewa mun ji, wato suna cewa mun ji wani saurayi yana ambaton waɗannan gumaka, amma ana ce tarihi wanda har yanzu ana da surar Ibrahim cikin Alƙur'ani, kuma ana da kissoshin Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani. Amfani ya da samartakarsa da lokacinsa domin taimaka ma addini. Allah ya karɓi halinsa, ya mayar da maganganunsa da halayyarsa sukan zamanto wahayi wanda in ka karanta ake baka lada. Ka zamanto matashin da za a yi koyi da kai a cikin rayuwa. Ismail ɗa yake ga Annabi Ibrahim. Ranar da aka gina ɗakin Allah mai alfarma tare da babansa ya kasance matashi ne, har ma babansa yana cewa lokacin da ya isa ya tafiya da ni sai ina cewa ya kai ɗana, na gani a cikin mafarki zan yanka ka, mai ka kalla kuma me ra'ayinka akan wannan? Sai ya ce ya baba, aikata abin da aka umurce ka, za ka same ni cikin masu haƙuri. Yanzu kai ko ruwa ba ka iya ɗauka wa mahaifiyarka, ba ka iya kawo ma mahaifinka ruwa, ballantana ai maganar za a yanka ka ka miƙa wuya. Haka sari ma guntun ɗan waken da aka ajiye makakar ku shi kake sacewa bayan ka fito a filin wasa 11 rana, ba ka da aikin komai sai wannan tumasanci a cikin gari, baka iya amfanar da al'umma ba daga wani abun da zai amfane ta. Saboda haka ka shiga hankalinka cikin rayuwa. Wasu daga cikin matasa da Allah ya ba da misali da su, su ne Ashabul Kahfi. Ranar da suka tabbatar da ɗayantuwar Allah sun kasance samari ne. Ƙur'ani yana cewa lalle su samari ne wanda suka zamanto sun yi imani da ubangijinsu. Allah ya ce sai na ɗauki shiryata na ƙara musu kan shiryar da suke da ita. Wata jama'a ta gaskiya wanda ta gina musulunci a wato kafin mu mu zo, jama'a ce wacce Allah ya yi mata ambato, ya ambace ta da halaye, dukkan sun kasance matasa ne. Umar bin al-Khattabi ya Usman bin Affan ya karɓa yana shekara 20. Haka nan Ali ibn Abi Talib shekararsa 18 ya karɓi musulunci. Zaid ibn Sabit wanda ya zama mai rubutun wa'ayi shekararsa 12. Suhaibur Rumi ya zo ya karɓi musulunci yana shekara 19. Ina kake kai ya kai matashi? Wata sura mai haskakawa, wani dama, wata kissa mai ƙanshin turare a cikin wato rayuwa irin ta sahabbai, wato irin ta matasa. Ali ibn Abi Talib wanda ya kasance matashi ne ko baban matasa, wanda shi ne ya zamanto mai kashe wasu gumaka daga cikin abin nan, wato abin nan gumakan Qurayshawa, ya zamanto mai ɗaukan tuta ta addini ranar Haibara. Mu'adh ibn Jabal ya kasance wato magabaci cikin malaman sahabbai, ya mutu yana da shekara 33. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya Mu'az, wallahi ina son ka, ya Mu'az, wallahi ina son ka. Har ma manzon Allah yake cewa kai ne kafi kowa sanin halal da haram a cikin wannan al'ummar tawa. Mus'ab bin Umair, Allah ya da shi, ya zamanto saurayi ne a garin Makka. Dan babban gida ne, dan masu kuɗi ne. Duk suturar da ta zo garin Makka in an kasa sayanta, gidansu Mus'ab bin Umair suke sayanta, saboda gata, saboda kuɗi da yake. Amma ya kasance mai imani, ya kasance mai jihadi.
A ranar Uhudu ya shahada. Sahabbai sun masa kirari iri daban-daban. Usama ibn Zaidin ya zamanto mafi soyuwa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jagoran yaƙuƙuwa iri daban-daban. Yayi wannan aiki yana cikin shekaru wato na samartaka. Zai wannan Alƙur'ani da muke kallo a yanzu, saurayi ne wadda ɗan shekara 12 ya shigo cikin wannan musulunci, ya fara rubuce-rubuce, har ya fara rubuta wahayi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon har Abubakar yana cewa, ya Sabit, ya Zaid, ya ce lallai kai mutum ne saurayi matashi mai hankali, ba ma tuhumar ka da duk wani abu. Ka kasance kai ke rubuta wahayin Alƙur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana bibiyar ayoyin Alƙur'ani kuma kana tattara su. Imam Bukhari ya fita da wannan hadisin. Dan Abbas, Allah ya da shi, yaro ne matashi, shine mai fassara Alqur'ani, yana fassara Alqur'ani, yana yi masahabbai bayani. Ya kasance abokin Sayyidina Umar a cikin majalisa. Sayyidina Umar yana shugaban ƙasa, amma Dan Abbas shine kusa da wato abin nan, kusa da Sayyidina Umar a cikin wato majalisa. Shafi'i mutum ne mai fiqihu, mutum ne kuma wanda ya rubuce-rubuce, ya fara rubuce-rubucen hadisi tun yana shekara 17. Ya kai matashi, a ina ka kasance cikin waɗannan al'amura? Falalar lizimtar addini ga matashi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutum bakwai Allah yana musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Yana cewa shugaba adali, matashi da ya girma cikin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, mutumin da ya zamanto zuciyarsa tana rataye da masallaci, mutane biyu da suka yi soyayya dan Allah sun haɗu akan san Allah kuma suka rabu akan san Allah. Sannan mutumin da mace ta neme shi ma'abociyar matsayi da kyawu, sannan ya ce ba zai yi zina ba don yana jin tsoron Allah. Wani mutum da ya yi sadaka ya ɓoye sadakarsa, bai wato damansa ba ta iya sanin abin da wato hagun ɗinsa ba ta iya sanin abin da damansa ta ciyar. Sannan mutumin da yake ambaton Allah shi kaɗai, sannan idanuwansa suna zubar da hawaye. Waɗannan Allah ya ce zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Wasiya ga matasa. Babu shakka matasa iri uku ne. Ɗaya daga cikinsu shine mutumin da ya zamanto ya rayu akan sabon Allah da saba dokokin Allah da yin abin da ya ga dama da cin mutuncin waɗanda yake ganin zai ci mutuncinsu da wulaƙanta wanda yake ganin zai wulaƙanta. Matashi na biyu shine wanda yake yi ma Allah da'a, ya lizumci dokokin Allah. Sai kuma matashi na uku wanda ya zamanto shi a tsakanin haka yake, bai riƙe Allah ƙwarai ba, bai riƙe kuma rai wato saɓon ƙwarai ba. Ya kai mai matashi mai saɓon Allah, ka fuskanci Allah ta hanyar tuba, domin manufa da yasa ake gaya maka wannan, ko kuma manufar da yasa waɗanda suke halakar da kai ba su da wata manufa illa kawai su kai ka inda ba shi kenan ba. Kada ka kunyatar da Allah, kada ka kunyatar da al'ummarka a gaban abokan gaban maƙiyan wannan addini din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi yana cewa lalle Allah yana nufin ku da tuba, kuma yana nufin ku da ku bi, wato yana nufin ku yi wato da tuba. Sannan kuma waɗanda suke son ku lalace su kuma aikin su kawo muku sha'awa, ku karkace daga barin shi, barin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana son ya sauƙaƙa akan ku, ya halicci ɗan adam da rauni. A wata ayar yana cewa gaya musu, ya ku bayin Allah waɗanda kuka munana, wato kuka munana makawunan ku da munanan ayyuka, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, domin shine mai gafara kuma mai tausayi. Saboda haka idan ka kasance mai mummunan aiki, ka tuba daga yau, ka gyara ayyukanka, ka koma wajen Allah. Allah ya baka tabbacin cewa shine mai gafarta zunubi. Ya ku matasa, wanda matashin da ya zamanto a tsakanin haka, hanya dai a bayyane take, bata a bayyane take, tsira ma a bayyane take, shiriya a bayyane take. Kada ka bari shaidan ya gangarar da kai cikin abin da zai gudanar da kai ka zamanto baka da aiki sai gudumawar sako kake ba mu al'umma, kuma sai kawo mu abin da zai saba mu al'umma shi kake yi, abin da duk zai munana mata shi kake. Ka daidaita kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya gaya ma wani ya ce ka yi imani da Allah sannan ka daidaita akan bin hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku matasa muminai waɗanda suka lizumci bin Allah Tabaraka wa ta'ala, na hane ku da yaudaruwa da kanku, ku daina girman kai saboda kun samu shari'a. Ku zamanto masu ƙarin aikin alheri, masu yawaitawa daga ayyukan alheri. Ku girmama iyayenku, ku girmama dukkan manya, ku ilmantu da ilimi mai amfani, ku yi kira zuwa ga wannan addini, ku ba mu addinin gudumawa.
Wajen cika ce wannan huɗuba, muna gaya maka akwai wasu abubuwan tsoro da ya kamata matashi wato ya tsorace su, da kuma wasu abubuwa da in ka aikata su, wala Allah za su baka dama a cikin rayuwa ka zamanto mutumin kirki. Amma waɗanda ake jin tsorace maka su ne: na farko, ka nesanci abokai munana, ka haƙurtar da kanka cikin bin Allah tare da waɗanda suka ce za su bautata ba Allah, za su kira Allah safiya da maraice, ba kuma abin da suke nufi sai zatin Allah. Ka zamanto cikin irin waɗannan mutane, ka tsoraci kuma waɗanda suke janka cikin mummunan aiki da sabo. Na biyu, ka nisanci dukkan waɗannan kafafe waɗanda aka kafa na saɓon Allah, waɗanda kuke kafa hotunan mutane kuna zagin su, kuna ci musu mutunci, kuna wulaƙanta su, kuna faɗan maganganun da ba su kenan ba, da shato ƙarya a ciki. Waɗannan dukkan su makirci ne na abokan gabanku, waɗanda kuma suke son suke kiran ku zuwa ga wutar jahannama. Shi kuma Allah yana kiran ku zuwa ga aljanna da kuma gafara da izininsa. Na uku, wato ka nisanci jinkirin yin tuba, ka gaggauta tuba. Kada sai ranar da mutuwa ta zo ka rinka cewa Allah ya jinkirta maka a dawo da kai wannan duniya, alhali Allah ya ce ba zai yiwu ba. A wannan lokaci babu abin da ke sha makance ka da duniya sai tudun ƙasa da aka zubga maka ta kabarinka. Saboda haka abin da kake ciki shi kake ciki, abin da ka samu shine ka aikata, abin da ka tarar shine sakamakon ka cikin wannan rami. Na haka ka nisanci waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa kuma da ake da buƙatar ka zamanto mai aikata su a kullum, shine ka kiyaye haddace kullum, ka haddace ayoyi guda 10 ko kuma ka karanta shafi guda ɗaya na Alƙur'ani. Allah zai gyara maka zuciya kuma zai shiryar da kai. Sannan ka nemi sana'ar da za ka aikata, sannan ka kama babin ilimi. Abu na biyu shine ka kiyaye sallar asuba da sauran salloli a cikin jama'a, kuma ka sanya kanka za ka rinƙa yi masa uquba idan baka fito sallar asuba ba, ko dai ka mari kanka ko ka bugi kanka, ka yi ma kanka wata uquba, saboda akwai uqubar da take jiran ka wadda tafi wannan idan baka faɗaka ba. Abu na uku shine ka kiyaye akan azkar na safe da maraice, ka kuma bayar da su a cikin khushu'i da tadabburi da biyayya gare shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na huɗu ga matashi wanda zai samu ya gyara zuciyarsa, yawaita karatu ko sauraren muhadara ko sauraren wuraren ilimi wadda ake karantawa. Ka zamanto cewa kana halartar ire-iren waɗannan wurare domin kyautatuwar zuciyarka. Abu na biyar, dole ne ka keɓance wato wani majalisi. Majalisin zai zamanto ta hanya tsararriya, domin kana da wasu ayyuka da za ka yi. Ka tsara wani lokaci domin samun ilimi, sannan kuma ka yi aiki, sannan kuma ka nemi sana'a, sannan kuma ka zamanto mai koyan addini. Babu makawa ko babu abin da ya hana a ce kana da wani ɗan lokaci na motsa jiki, duk waɗannan an yarda da su, amma ya zamanto banda cire al'aura, banda aikin sabo. Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya Allah, kai tsira a bisa wannan manzo tare da albarka gare shi da alayensa da sahabansa gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka ka kyautata halayyarmu da halayyar matasanmu. Allah, muna roƙonka ka kyautata halayyarmu da halayyar al'ummarmu. Allah, muna roƙonka ka kyautata halayyarmu da halayyar matasanmu, ya Allah. Allah, muna roƙonka ka yi tausayi ga wannan al'umma. Allah, ka yi tausayi ga wannan al'umma. Allah, ka yi tausayi ga wannan al'umma. Allah, wannan al'umma ka amintar da ita daga tsoron da take ciki. Allah, ka amintar da ita daga tsoron da take ciki. Allah, ka amintar da ita daga tsoron da take ciki, ya mabuwayi da ɗaukaka da girma, ya ma'abocin ɗaukaka da girma. Allah, ka ɗauke ma musulmai al'amari na wulaƙanci. Allah, ka ɗauke ma al'ummar musulmai al'amari na wulaƙanci. Allah, ka ɗaga darajar su, ya Allah. Ubangiji, kai musu rahama, ya Allah, da rahamarka, ya mafi tausayin masu tausayi. Ya Allah, muna roƙo ka saukar da rahamarka da albarkarka daga wajenka wanda za ta gyara halayyar wannan al'umma. Ya Allah, ka farge mata bakin ciki. Ya Allah, ka yaye mata damuwa. Ya Allah, ka cire mata dukkan wata matsaloli. Ya Allah, ka ɗaga darajar wannan al'umma, ka ɗauke mata fitinar da ta bayyana a fili ko kuma ta ɓuya. Ya Allah, ka ɗauke mata dukkan wata fitina da ta bayyana ko ta ɓuya. Ya ma'abocin ɗaukaka, ya ma'abocin girma da ɗaukaka. Allah, ka gafarta wa muminai maza, ka gafarta wa muminai mata, ka gafarta wa musulmai maza, ka gafarta wa musulmai mata, rayayyu daga cikinsu da kuma matattunsu, ya Allah. Ubangiji, ka yi muwafaka ga waɗanda suke jagoranci wajen jin tausayin wannan al'umma kuma zuwa ga abin da kai ka yarda da shi, ya Allah. Ubangiji, ka kiraye, wato ka kiyaye garuruwanmu. Allah, ka kiyaye garuruwanmu, ya Allah. Allah, ka tsare garuruwanmu daga dukkan wani sharri ko abin ƙi.
Allah ka kiyaye garuruwanmu, ya Allah, daga dukkan abin da yake na sharri ne ko abin ƙi. Ya Allah, wadda ke nufin mu da wata fitina da wani mummunan abu, ya Allah, ka shagaltar da shi kansa, ya Allah, ka shagaltar da shi kansa, ya Allah. Ya Allah, mun haɗa ka da su masu kawo fitina, in za su shirya su shirya, ya Allah, in ba za su shirya ba ka yi musu yanda za ka yi, ya Allah. Ya Allah, mun barka da su domin ba sa iya gajiyar da kai, ya Allah, ba sa iya gajiyar da kai, mun barka da su, ya Allah. Ka sanya tsare-tsaren su a cikin rayuwarsu ya zamanto shine abin da zai rusa su, ya rayayye, ya wanda yake dawwamamme. Ya Allah, muna neman tsari daga sharrin mai hasada a lokacin da yake yi. Muna neman tsari daga sharrin mai makirci a lokacin da yake yi. Ya Allah, muna neman tsari daga makircin masu makirci, daga ha'incin maha'inta, ya Allah, da ƙyashin masu ƙyashi, da ƙiyayyar masu ƙiyayya, ya Ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da salama a wannan jiha ta Gombe, Ubangiji, a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.